Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Kishiya ce Sila, kashi na 29. Cikin yanayi na mamaki Baffa ya amsa, ikon Allah, kamar Ahmadu kamar Tijjani. Ahmad ne Baffa. Ya buɗe ƙaramar ƙofa, yana fitowa farfajiyar gidan ya hango shi. Ya kama ƙoƙarin buɗe gate yana faɗin, Ahmadu, lafiya kuwa? Ya ƙarasa buɗe ya kamo Ahmad ɗin suka shigo ciki, suka zauna a falo. Suna zama Ahmad ya ce, Madu ne ba shi da lafiya Baffa. Subhanallahi, me ya samu Muhammadu? Nan yayi Baffa bayanin yadda abin ya faru. Bayan ya gama ya ce, to Baffa, mai gadin gidanmu ya ce sai dai ko shafar aljanu ce, ni ma kuma sai na ga kamar hakan ne. Amma shi baban Farida ya ce wai matsalar ƙwaƙwalwa ce. Baffa ya gyara murya ce, ni ma ɗin dai kamar na fuskanci tabbas akwai shedanu a cikin lamarin. Muhammadu lafiyayyen yaro ne, yaushe kwakwalwar shi ta samu matsala kuma a cikin dare? Ya ɗan yi shiru kamar yana nazari. Ya ɗago ya ce da Ahmad, ka ga waya ta can a socket, miƙo min ita. Ya tashi ya miƙa masa wayar. Nan da nan ya danna kira, tana shiga kuwa aka ɗauka. Ya ce, Malam, alfarma nake nema. Yaro na ne ba shi da lafiya. Ko za mu je ka duba min shi, ko da akwai irin taimakon da za ka iya masa. Bayan ya ajiye waya ya ce, Ahmad, tashi mu je. Ya tashi Baba Yalwa da ke bacci ya mata sallama suka fice. A hanya suka tsaya suka ɗauki malamin da Baffa ya wa waya suka wuce. Kafin su isa asibitin, baban Farida ya kira shugaban ma'aikatan asibitin. Da haka suna isa aka yi musu duk abin da ya kamata. Ma'aikata ne majiya ƙarfi su uku suka kama mu da suka shiga da shi wani ɗaki. Sa'aba suna biye, sai yunƙurin fusgewa yake yana cewa, kuna ji fa, kira na suke yi, ku sake ni mu tafi mana. Babu komai a ɗakin sai turke guda biyu na ƙarfe, ga ankwa da kuma manyan kwaɗi. Duk yadda ma'aikatan nan suka kai ga ƙoƙari sun kasa ɗaure Madu. Aka yi ta kokawa da shi. Sai da Khalifa ya shiga ɗakin ya fara karanta masa suratul Baƙara, sai jikinsa ya fara mutuwa. Ya dinga numfashi da ƙyar yana fesar da wata iska mai zafi. Nan da nan ma'aikatan suka ja shi suka ɗaure hannuwan shi da ƙafafuwan shi. Suka yi masa allura. Take bacci ya kwashe shi a nan ƙasa. Aka ɗaure shi da sarƙoƙin. Khalifa yana karatu bakinsa yana rawa, har ya shiru ya sa kuka. Yanzu ya yi Madu ne a haka? Kamar wani mahaukaci? Nan ma'aikatan suka janyo shi suka fito da shi, suka mai da ƙofa suka kulle. Abba da baban Nafisa suka zauna da ma'aikatan jinya suka yi musu bayani. An yi masa allura yanzu, zai yi bacci na awa 6. Kafin ya farka insha Allah likita ya zo sai ya duba shi. Suka fito daga ofis ɗin suka samu guri suka zauna. Abba ya dubi baba ya ce, Baba, kamar yadda Alhaji Sule gida, sai ka dawo da safe. A'a, ai muna nan Alhaji, gara mu jira likita ya zo, idan ya duba shi sai mu tafi gaba ɗaya. Da haka nan suka zauna gaba ɗaya, babu wanda ya ce da kowa komai. Sai baban Farida da yake ta faman danna waya. Ko awa 2 ba a yi ba, aka jiyo ihun Madu yana ta faman bangazar ƙofa. Gaba ɗaya suka da bakin ƙofa suka tsaya. Baban Farida ne yake tambayar ma'aikatan ko za su sake masa allura. Yallaɓai, ai za ta yi masa yawa, dole sai awa 6 nan ta cika. Abba ya ce, to yanzu haka za ku bar shi yana ta faman bangazar ƙofa? Ba zai iya buɗe ƙofar nan ba. Da haka ina ganin nan da wani lokaci zai gaji, idan ya faɗi sai a shiga a sake ɗaure shi. Dan yanzu ina ga ana buɗe shi guduwa zai yi. Suka tsaya a nan suka yi jungun-jungun. Khalifa ya koma jikin ƙofar ya fara karatu. A haka su Baffa suka same shi. Ya dubi Abba ya ce, yanzu Muhammadu ne a cikin ɗakin na yake wannan ihu haka? Kafin a bashi amsa ya fara share ƙwalla yana faɗin, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam ya matsa jikin ƙofar ya kara kunnensa kamar mai sauraro, sai kuma ya dubi Khalifa ya ce, idan kana karatun yana kuka? Baba ya matso ya ce, sai dai jikinsa ya saki haka, ya kasa motsi, sai ya ta haki yana fitar da iska mai zafi. Idan kuma aka daina, a hankali sai ya ci gaba da ƙoƙarin guduwa, wai shi kaɗai ake jira tafiya za su yi. Ya dubi Baffa ya ce, a buɗe shi. Gudu zai yi ai, da ya ga babu ƙofa a gabansa hanya kawai yake bi, da kyar fa ake riƙe shi. Abba ya faɗa malam. Kafin ya magana baban Farida ya ce, ba daɗewa ma za ka ga likita ya zo sai a buɗe shi. Malam ya ce, ku buɗe shi, zan riƙe shi ba zai gudu ba. Suka bi shi da kallon mamaki. Baffa ya kalli Abba. Nan da nan ya ce da ma'aikatan, ku buɗe masa shi babu komai. Aka fara ƙoƙarin buɗe ƙofa, ɗaya ma'aikacin yana faɗin, to gaskiya Alhaji idan ya gudu mu ba za mu bi shi ba, sai dai ku ku bi shi. Malam ya matso dab da ƙofa. Ana buɗewa ko ya bangazo ƙofa ta ƙarasa buɗewa. Zai sheƙa da gudu malam ya yi ya riƙe hannun shi na hagu, ya ce, babu inda zaka. Ya juyo a fusace suka haɗa ido da malam. Nan da nan ya tsaya cak, jikinsa ya fara karkarwa.
Ya fara haɗa wani gumi kamar wanda aka yayyafa ruwa. Malam ya matso kusa da kunnensa ya fara karatu kamar raɗa, dan babu wanda yake jin me yake karanta. Ya ɗaga kanshi sama, yana gama ya busa masa kunnan. Sai ya ɗaga kanshi sama, ya ƙwalla wata ƙara, sannan ya fara zazzare ido. Malam ya ce babu inda za ka je a zalimin Allah, sai na kai ƙaranka wajen Allah. Ka zo kana zaluntar bawansa? Malam ya dubi Baffa ya ce mu je gida malam. Baffa ya dubi Abba ya ce to ai sai mu tafi ko? Malam ya ja hannun Madu suka wuce gaba, yana biye da shi yana ta wasu muzurai. Su Abba suka biyo bayan su. Malam da Baffa suka sa Mada a tsakiya a bayan mota, Abba ya shiga gaba. Shi kuma Baba sai ya ɗauki baban Farida da Khalifa suka nufi gida. Suna ajiye baban Farida suka wuce gidan baffan su ma. Ana shiga unguwar su Baffa ya nuna Ahmad hanya har gidan Malam. Ya riƙe Madu suka shiga ciki. Ya taso yaron shi guda ɗaya, suka zauna da shi a jikin bango, aka miƙar masa da ƙafafu. Malam ya zauna a wajen ƙafarsa, yayin da yaron Malam ya tsaya a kansa, da wani ruwa a kofi yana yayyafa masa a kai, Malam kuma yana ta karatu. Numfashi kawai Madu yake yana fesar da wata iska mai zafi. Idan ya tafi zai faɗi, sai Malam ya daka masa wata tsawa ya ce, "Zauna!" Sai ya zauna daidai. Sai da aka ɗauki tsawon lokaci a haka, sannan da kyar kamar wanda aka shaƙe, ya ce, "Ka bari zan fita, zan fita, ka riƙe ni, kana ta ƙona ni, ka hana ni tafiya, har sun tafi sun bar ni, ka bar ni na tafi." Malam ya ce, "Ba za ka fita ba, sai ka gaya mini me ka zo yi." "To ka daina ƙona ni, shi kuma wannan ya daina ɗiga min wuta a kai." Yaron Malam ya daina yayyafa ruwan, Madu ya ajiye zuciya. Ya ja dogon numfashi, sannan ya ce, "Tashi za mu tafi, aka ce mu tafi da shi mu yada shi akan dutse. Shi ne tunda na zo kuke ta ƙona ni, kuma kun hana ni tafiya." Ya yi shiru yana numfarfashi. Malam ya ce, "Me ya muku da za ku tafi da shi?" "Bai mana komai ba, mu ma ba mu san shi ba, saka mu aka yi." "Saboda zalunci ko? Ku bani na tafi." Malam ya ce, "In ka tafi za ka dawo?" "Ba zan dawo ba, ba zan kuma dawowa ba, ba zan dawo ba." Yaron Malam ya ƙara yayyafa masa ruwa, ya yi ƙara ji yana faɗin, "Ba zan dawo ba fa." Malam ya ce, "To wa ya turo ka?" "Ba mu santa ba, sarki ne ya santa, shi ya turo mu, ya ce mu tafi da shi mu bar shi akan dutse. Sun gudu, sun gudu sun bar ni, ku bani na tafi." Malam ya ci gaba da karatu, yaron Malam yana yayyafa ruwa. Mintuna kaɗan Malam ya saki manyan yatsun Madu da yake riƙe da su, ya ce, "Fita! Idan ka sake dawowa sai gawarka." Jimawa kaɗan Madu ya fara atishawa. Yaron Malam ya tsaya daga yayyafa mishi ruwan da yake. Shi kuma ya ɓingire ya faɗa a nan. Khalifa da Baba Ƙarami suka shigo suna raɗa Ahmad yaya. Gashi nan dai ina ganin su ma yi. Malam ya gyara tabarma ya shimfiɗa da duma a kai. Ya sa fulo ya dubi yaron Malam ya ce a gyara masa kwanciyarsa. Sai Baba suka taya shi aka kama Madu suka kwanta da shi akan shimfiɗa. Sannan Malam ya dubi Khalifa ya ce, "Izu nawa ka haddace abokina?" Ya yi murmushi ya ce, 60. Masha Allah, barakallah fika. Zo ka zauna nan kusa da yayanka, ka yi ta tilawa, amma murya ƙasa-ƙasa. Bacci yake yi. Khalifa ya zauna ya fara, Ahmad ma ya zauna a kusa da shi. Malam ya miƙe ya ja hannun Baffa suka fice. Abba da Baba suka bi bayansu. Sai da suka zauna a falon Malam ya dubi Baffa ya ce aljani ne ya shige shi. Kuma ga dukkan alamu tafiya suka so su yi da shi saboda zalunci. Amma alhamdulillah ya fita, ba kuma zai sake dawowa ba. Ko ya dama ba zai iya shigarsa ba. Baffa ya jinjina kai. Kafin ya magana Abba ya ce, "To malam, ai bai faɗi wanda ya turo shi ba. Da ya faɗa mun ji." Alhaji shaiɗanu maƙaryata ne. Yanzu sai su haɗa ka faɗa da mutum wanda ba shi ne ba, don kawai ya tafi ya bakku da wata fitina ku ta yi a dangi. Baffa ya ce haka ne, tunda dai an samu an rabu da shi ai shi kenan, sai mu gode wa Allah. Malam ya ce yaran ma masha Allah da karatunsu, shi yasa abin ya zo da sauƙi. Suna nan suna mai da zance, Khalifa ya shigo ce musu ya tashi. Suka tashi gaba ɗaya suka shiga ɗakin, suka same shi a zaune yana tambayar Ahmad abin da suke yi a nan, yana ba shi amsa. Suna shiga ya gaishe da Baffa, ya zauna a kusa da shi yana faɗin, "Sannu Maduwa, ka tashi?" Malam ya ce, "Me yake damun ka yanzu?" "Ba komai, jikina ne kawai yake ciwo, sai ciwon kai kaɗan." Malam ya dubi Baffa ya ce, "To alhamdulillah, za ku iya tafiya gida, amma a bar mana shi a wajenka, domin zai yi sati yana shan magani da addu'o'i." "Wannan ba matsala ba ne, yana nan malam." Suka yi sallama da malam suka fito, suka wuce gidan Baffa. A falo suka zauna, Baba Yalwa ta zauna ana mayar mata da zance. Madi ya dube ta ya ce, "Baba, ni fa yunwa nake ji." "To mai gidana, ai sai na zubo maka tuwon Baffa ka cinye, in ya so shi sai a bashi gayan burodi." Suka yi dariya. Malam ya ce, "Sai dai ki ba mai gidan naki gayan burodi, ni kuwa ki bani tuwo na na cinye."
Abba ya miƙe ya sallama da Baffa, shi da suka Khalifa suka tafi. Har sun kusa fita Baffa ya dawo da su. Yau don Allah kar ku gaya kowa yana nan, ku bar shi akan yana asibiti kawai, tunda ba a san waye masa hakan ba. Idan malam ya gama da shi zai dawo. Su ma yaran kowa ya zo a bashi dafa'i. Kwanan nan dama aka yi wasu Tijjani. Suka yi sallama da Baffa suka fice. Gari na wayewa Sauda ta kira ummanta. Bayan sun gaisa ta ce ta bata kaka. Suna gaisa ta ce, "Kaka, na ga aikin malamin ki fa. Kin san cikin dare aka fita da mutumin ki?" Kaka ta yi dariya. "Ai na ce miki aikin shi zafi zafi ne." Nan ta ba kaka labarin iya abin da ta gani, suka yi ta murna. Ta ce har yanzu ma ba su dawo ba, ni ban san ina suka tafi ba. Na dai ji ambulance, ina jin asibiti suka tafi da shi. Ko ma dai ina suka je ba zai zauna ba, dan malam ya ce arna zai haɗa shi da su, su fitar da shi daga garin, ya je ya ci gaba da rayuwa a wani yankin na duniya. Yauwa kaka, to kin ga da zafi zafi akan bugi ƙarfe. Yanzu kin san da yunwa zai dawo, don haka ki tsala girki ki zuba wancan. In ba haka ba can zai ɓalɓalce wajen neman magani. Amma idan kika janye hankalinsa gaba ɗaya, kin ga ba su ma da mai nema musu maganin. Haka ne kaka, dama na gama abincin zubawa kawai zan yi. Yauwa, to kada fa ki ci abincin. Ai ba zan ci ba kaka. Suka yi sallama suka aje waya. Da yake ta riga ta yi wa Abba tuwon alkama miyar kuka, sai kawai ta ɗau garin maganin nan ta barbaɗa ta juye, ta mai da kwano ta rufe tana jiran shi. Ba su dawo gidan ba sai wajajen ƙarfe 9:30. Tana jin tsayuwar mota ta fito daga ɗakinta, ta shiga ɗakin shi, saboda Zulaiha da yaran suna falo. Yana shigowa suka yi masa sannu da zuwa, Zulaiha ta ce ya mai jiki? Da sauƙi alhamdulillah. Allah ya ba shi lafiya. Ya amsa yana wucewa ɗakin shi. Bayan ta yi masa sannu da zuwa ta ce ya mai jikin? Alhamdulillah, yana can asibiti. Wai me ya same shi ne? Yana jijjiga kai ya bata amsa. To gashi nan dai, kamar mai shafar aljanu. Yana can dai mun baro shi a asibitin. Allah ya ba shi lafiya. Amin, bari na yi wanka na zo na ci abinci don yunwa nake ji. Ta amsa ta fita tana ta murna. Ta saba ajiye masa abinci akan dining kafin ya fito, amma saboda ba ta son komai ya samu wannan abincin sai ta ƙi kawowa kan dining ɗin, ta bar shi a kicin, akan sai ya zauna sannan za ta kawo. Jimawa kaɗan ta ce da Zulaiha ta fitar da yara tsakar gida su yi wasa, saboda ya saba ba yaran abinci idan yana ci suna kusa da shi, kuma wannan shi kaɗai ake so ya ci. Suna fita tsakar gida, Muntari ya buga Zulaiha waya, don haka tana ɗaga ta nemi loko ta zauna. Su kuwa yara na ware ta jasa suka nufi famfon tsakar gida suka fara wasan ruwa. Baya son cin abinci a flax, don haka irin kwanuka na tangaran ta zuba masa tuwo da miya a ciki, ta ɗoro a kan tire ta fito. Tana ɗauka zuwa kan dainin kenan, Ummi ta shigo a guje tana kiran Umma. Bata kula da Umma a gabanta ba, ta nufi kicin neman ta. Ai kuwa kafin a ce wani abu, ta faɗa jikinta da ƙarfi. Kwanukan suka watse suka faɗo akan gadon bayan Ummin. Ita kuma Saudan ta yi taga-taga, saura kaɗan ta kai ƙasa, ta sa hannu ta tsaya. Ai kuwa ta kama Ummi ta fara duka tana kumfar baki. Ba ki da hankali ne kike wannan uban gudun a cikin gida? Kin sa na yi ɓari? Idan kika ji min ciwo fa? Nan da nan Abba ya miƙe ya ɗauki Ummi yana faɗin shikenan kuma sai ki fara dukanta? Ba za ma ki duba ki ga ko ita ta ji ciwo ba? Kuma kika san menene ya biyo ta? Za ki kama ta da duka? Zulaiha ta ƙaraso cike da sauran yaran. Abba ya dube ta ya ce waye koro Ummin? Ƙara ta taho kawowa, Nawara ta kunna famfo a tsakar gida suna wasan ruwa, shine ta yi ɓari. Ta faɗa tana duban tangarayen da sun riga sun fashe akan abincin. Sai da ta share ƙwalla saboda takaici. Abba ya ce kar ki sake dukar min yara na gaya miki. Ba na so. Ya dubi Zulaiha ya ce goya bafa, sai ki zo ki share wajen. Ya shige ɗaki yana lallashin Ummi. Ya ɗauko alawa ya ba su ita da ƙannanta. Yana fitowa Sauda tana tsugune tana kwashe tangaran, ya wuce ya shiga kicin. Ta bi shi kicin ɗin ta same shi yana ƙoƙarin haɗa shayi. Akwai wani tuwon, bari in zubo maka. Ya ɗauki shayin yana faɗin ki kawo min ɗaki. Yana fita ta leƙa kwandon shara da ke kicin. Yana fita ta leƙa kwandon shara da ke kicin ko za ta hango ledar maganin, ta duba ko za ta samu burbushinsa. Sai a lokacin ta kula ashe ma ta juye ledar kuma babu ko burbushi a ciki. Ta share ƙwallo ta kaici ta shiga ta zuba masa ragowar tuwon. 100,000 fa aka ce za ta bayar idan ta ga aikin wannan maganin. Gashi ko amfani ma da shi ba ta yi ba, abin ya zube. Ta ja tsaki ta kwashi abincin a wani tire ta kai ɗaki ta ajiye masa. Da yake yunwa yake ji, ta sai cinye tuwon kuma ya shanye shayinsa. Bayan ta fito da kwanukan ta dubi kwanan da ya ci tuwo, ga alamar yatsunsa nan, ta yi tsaki a fili ta faɗa aikin banza kawai. Da yake ma akwai sauran ɗaya maganin da kaka ta ce mata na kwanciya ne, shine abin da yake ɗan bata nutsuwa. Rana haka ta wuni ranta a ɓace tana jin haushin Ummi, Wadda ita bata ma san ta yi laifi ba. Bayan sallar magariba Abba ya ce da su Baba su shirya gaba ɗayansu za su je su dubo Madu. Sai da ya gama shirya ya fito ya same ta a ɗaki ce daga masallaci za mu wuce mu dubo Madu. Ah, to ai da za ku da sai mu je duka har yaran mu ma mu dubo shi. A'a, ku yi zaman ku, mutumin da baya hayyacinsa ma? To ai dai ko Zulaiha kun tafi da ita ko ita da Nawara. A'a, dusi zaman su, yanzu za mu dawo. Ya fice kafin ta ƙara cewa wani abu. Ta so ƙwarai da gaske ta je ta gano halin da yake ciki, ko kuma aƙalla a tafi da Zulaiha, amma du yaƙi. Ita a yadda ma suka yi magana da kaka, ta gaya mata malam ya ce ba zai kai azahar a garin nan ba. Sai sun tafi da shi kuma ba zai sake dawowa ba. Da haka ma yanzu gani take kamar idan su Abban suka je asibiti ba za su same shi a can ba. Ana idar da sallah suka shiga CRV ɗin Abba. Ahmad ya ja suka kama hanya. Sai da suka tsaya suka yi Baffa siyayya sannan suka wuce. A tsakar gida suka same shi. Baba Yalwa tana tuƙa tuwo yana mata hira, saboda Baffa ya hana shi fita. Bayan sun gaisa da Abba ya ce, Baba Yalwa, yau kina tuwo mai gida yana miki hira. Ta yi dariya ta ce, to me ya fi raina, tunda shi wancan 'yan matan Abuja sun ƙwace min shi. Suka yi dariya gaba ɗaya. Baffa ya leƙo daga falo ya musu iso suka ƙarasa. Bayan sun gaisa an ɗan taɓa hira, Baffa ya ce su Ahmad su je gidan malam su karɓo saƙo. Suka fice shi da auta suka tafi. Tofi ne da aka yi a ruwan Zamzam, sai kuma ayoyi a rubuce a takarda. Malam ya zauna da Ahmad ya masa bayani. Wannan na robar kowa ya sha ɗaya, har abban naku. Gashi nan kuma tunda kun iya karatu kullum kowa ya dinga karancewa bayan sallar la'asar da asuba. Ku ci gaba da azkar kullum kar ku fasa safe da yamma. Hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Kada bakunan ku su dinga bushewa da faɗinta. Ku dinga yawan sadaka kuma. Kada ku yi wa kowa shari. Mahaifiyar ta kuma muna ta roƙon Allah za a ganta insha Allah. Ya kawo wani sassaƙaƙƙen itace ya ba su ya ce yau kafin ku kwanta ku turara wannan a gidan. Kuma kowa ya dinga karanta Suratul Mulk kafin ku kwanta kuma a yi tasbihi. Suka karɓa suka yi godiya suka dawo gidan Bafa. A gaba ya saka su sai da kowa ya shanye nasa. Shi Madu kam har ya gaji, saboda jarka guda aka kawo. Da ya tashi neman ruwa sai Bafa ya ce wannan zai sha. Ya sa su a gaba ya musu nasiha, ya ƙara ba su wasu addu'o'i na tsari. Nan suka zauna suka ci tuwon dare, suka yi sallar isha. Sai da za su tafi Bafa ya ce wa Abba su ma waɗancan ƙananan. Idan an kwana biyu ka kawo min su malam ya ba su tofi saboda tsari. Ya amsa suka yi sallama suka tafi. Bayan sun fito suka biya ta asibitin Premier suka dubo Alhaji Mustapha, abokin Abba ne na amana, don tare suka yi yarinta a unguwa ɗaya. Sai dai shi Alhaji Mustapha ma'aikacin gwamnati ne. Paralyze ya samu, shi ne aka kwantar da shi a asibiti. Abba ya ji daɗin yadda ya ga jikin nashi yayi ba kamar ranar da aka kwantar da shi ba. Mafi yawan sassan jikinsa yanzu sun fara motsi, gashi magana tashi tana dawowa kamar da. Sai dai abin da ba a rasa ba. Sosai Abban ya ji daɗi da suka ɗan yi hira, don haka da walwalar shi ya taho gida. Yana shiga ba kowa a falon sai ita, da yake yaran sun yi bacci. Zulaiha ma tana ɗaki. Yadda ta ji fuskar shi da walwala, ya sa ta ji tana son amfani da ɗaya maganin da kaka ta karɓo mata. Sai dai kuma ba haka ta zata zai dawo ba. Ta zata zai dawo a burkice saboda Madu ya gudu. Yanzu da ta gan shi da walwala, sai ta shiga ruɗani. Bayan ya amsa sanda zuwanta ya zauna a nan kusa da ita, ta ce ya jikin Madin, na ga kana ta walwala, ko ya samu lafiya? Da yake Baffa ya riga ya gaya musu ko da wasa kada su bari kowa ya san Madu ya samu lafiya. Sai ya ɓata fuska ya kalar tausayi, ya ce da sauƙi dai za mu ce, ana nan ana ta fama. Wajen Mustapha muka biya, shi ne za a ce ma ya samu lafiya, dan yana motsi yanzu sosai, ga shari hira muka ɗanyi da shi. Sai yanzu ta gane walwalar tasa, amma dai za ta so ya mata bayanin halin da Madin yake ciki. Sai dai shi ta kula baya so ta yi maganar Madin ma. Ta ce shi ma insha Allahu zai samu sauƙi, Allah ya ƙara musu lafiya baki ɗaya. Sai ka ɗan yi shiru na gajeren lokaci, sannan ya dube ta ce abincin ki fa zai yi kwantai, don mun ci abincin dare ni da yara. Ai kuwa za ka ci ɗumamen shi da safe, don tuwo ne. A in dai tuwo ne ajiye min abuna. Ya tashi ya shige ɗaki. Sai da ta gama komai ta shirya tsaf, ta yi amfani da maganin kamar yadda kaka ta nuna mata. Sannan ta same shi a ɗaki. Yana kishingiɗe yana duba waya. Ta kwanta a gefen gadon, yana duba waya suna hira. Tana ta gyangyaɗi yana ƙara janta da hira. Sai wajen 12 saura sannan ya gama ya ajiye wayar. Ya tashi ya gama shirin baccinsa, yana shirin kwanciya wayarsa ta fara waƙa. Yana duba ya ga Mustapha ne. Ya ce ikon Allah. Ya kara waya a kunne ya sallama. Ba tare da an amsa masa sallama ba aka sanar da shi rasuwa Alhaji Mustapha da kuma jana'izarsa ƙarfe 8 na safe. A ruɗe ya ajiye wayar yana ta maimaita inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Take ta ji zuciyarta ta yi fari tas, domin ta ɗauka za a ce mata Madu ya gudu ne ko kuma ya mutu. Ta tashi zaune tana faɗin, lafiya Abban Nawara? Ina fa lafiya? Alhaji Mustapha da na ce miki na je wajensa na duba shi shine ya rasu. Ranta ya ɓaci saboda ba haka ta so ta ji ba. Amma dai ta daure ta ce Allah sarki, Allah ya sa ya huta. Ta zame ta gyara kwanciyarta. Nan ya zauna a bakin gado, ya shiga kiran abokansa yana sanar da su rasuwar Mustapha, suna ta alhini. Ita dai Sauda tana jin ya kira kusan mutum 10, da ya gama kuma ya kira Baba ya sanar da shi. Sun shirya gobe za su je jana'iza. Nan ya tana masa gobe da asuba zai koma Abuja, amma zai sanar da Ahmad. Ya gama ya ajiye wayar, ya ɗan zauna shiru yana alhini. Sai kuma ya tashi ya shiga ban ɗaki, ya fito da alaularsa. Yana rufe ƙofar ban ɗakin ya je kukan Baffa ƙarami daga ɗakinta yana kiran Umma. Ta yi lamo kamar bacci take. Ya ƙaraso ya ɗan taɓa kafarta. Ga fa Baffa can ya tashi, ki je ki gani. Ta tashi tana matsatsaka idon ƙarya, ta fice daga ɗakin. Yadda ya yiwo alaulan nan, ta san ba ma zai saurare ta ba. Inda Allah ya so ta, akwai sauran maganin. Don dama kaka ta gaya mata ta yi amfani da shi ne sau biyu. Da haka tabbas za ta sake tarar wani lokacin. Ta dai fi so a ce kafin satin nan ya wuce, domin ta matsi gidan ya koma hannunta. Ta fi so duk abin da ta faɗa Abba ya aikata ba tare da musu ba. Ta gaji da wannan mulkin mallakan da ake mata ita da 'ya'yanta. O, ikon Allah. Su Sauda fa an dage, sai ƙoƙari ake amma ya ƙi ya kai gaci. To, dama dai shure-shure ai baya hana mutuwa. Wannan magani kuma ko so 100 zaki amfani da shi, wanda Allah ya tserata ya tserata. Ga dukkan alamu dai gudu ya ƙare miki sai zamiya. Mu je zuwa dai. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.